Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah mutane da dama suna tambayar mu akan nakahu tasrif, wato auren tasrifi, yadda duk in ka yi shi yayi. Wasu ma kuma su ne mana tambaya akan shin da gaske ne ana tasrifin, kuma in ana yi ya ake yi. To ga wani tasrifi da muka zo muku da shi na shandal, wanda za ka iya ɗaukar sa in ka fitar da kuɗin ka aika shi zuwa kowace ƙasa a duniya. Kuma ga yadda za ka yi nakahu tasrif, yadda zai zama duk sirrin da ka buga na tasrifi in ka ga bai tashi ba, to gaskiya wannan sirrin baya yi, kwata-kwata baya yi. Dan dama muna so za mu fito muku da shi wannan, domin harkar tasrifi kusan duk wanda ka gani a cikinta mafi akasari a kaso 100 na mutane 90 sun wahala. Kamar harka ce ta jinnu ko hadimi ko rauhani, a kaso 100 na mutane 90 sun wahala, sun gwada bai yi ba. Wasu ma kuma sun fitar da rai akan abin bai yi ba, ko a'a akan abin baya yi. To shi yasa insha Allah muka zo muku da nakahu tasrif. Duk wani aiki da ka sani yana da aure, ma'ana auren tasrifi, ya zama ko yaya ka ja zai ja. Irin wadda suke muku alfahari cewar ni in na yi sai yayi, ni in na yi yana yi, ko ka je gurin wani zai yi maka, ko ka je gurin wani ya iya. Sau da dama mukan ɗauki kuɗaɗe mu ba wa mutanen da ba su san ma menene abun ba. Abubuwan nan irin su tasarrufi, irin su maganin bindiga da sauransu, sau da dama 'yan uwanmu da dama sun wahala akan irin waɗannan hanyoyin. To abubuwan da muke faɗa da abubuwan da muke kamanta yake sa kaga wasu suna bibiyar da har neman tuntuɓar mu suke su gani akan wani abu kaɗan don su yi maganganu. Su a tunaninsu da burukansu shine wannan tafiyar ta wayar da kan mutane da sa mujarraban asirai ya zama ta tsaya a gaji a daina. To mu kuma alƙawarinmu shine ba za mu taɓa gajiya da ayyuka na alkhairi da kawo mujarraban abubuwa wadda aka gwada suka yi ba na iyaye da kakanni, da kuma wadda muka fita muka nemo a ƙasashe, da wadda muka yi canjika da wasu su ba mu mu ba su, da wadda kuma muka karɓa gurin malamanmu saboda biyayya da wannan da aka yi musu. A duk wanda yake so ya nakahu tasrif, wannan aiki ake, ma'ana auren tasrifi, ya jama duk abin da ka ce ya faru na tasrifi, kawai abin da za ka ja amlaha lamahudayzishun si za ka ja kawai ƙafa 7. In ka ɗaga hannunka kai nuni take wannan abin ya yiwu. Dan da dama jama'a za ka ga an ce an saukar da kaza, an yi kaza da sauransu, abin yana ba ku mamaki. Banda 'yan wancan ajaibin ko 'yan al'ajabin, su waɗannan ma mu ba ma sa su cikin malami, ba malamai ba ma ƙaddara su. To shi wannan sirri abin da ake ismul azim ne na amlaha lamahuda. Taktubu amlaha lamahudaizishin, za ka rubuta ƙafa 666, ko a'a za ka rubuta ƙafa 6660. Bayan ka rubuta za ka zo ka rubuta wannan maksusun bil izzi, maksusun lamajidin, maksusun bisharfi, za ka rubuta shi ma ƙafa 6666. Aikin babba ne. Za ka rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya. Za ka rubuta shi ma wannan abu da kuke gani na Muhammad Allahu, shi ma za a rubuta shi ƙafa ɗaya. To bayan mutum ya yi wannan rubutun, amma fa wannan rubutun gaskiya rubutu ne da yake buƙatar nutsuwa. To amma alhamdulillah ni da yake da mashin nake aiki, gaskiya aikin baya mun wani wahala, lokaci guda muke rubuta. A sa ruwa isasshe wanda kusan kamar galan ɗaya. Wato yana da wani abin al'ajabi, ko ɗan kasuwa ne yake so ya dinga tasarrufin kuɗi ya zama bai karye ba, yake so ya samu jama'a, ya samu ɗaukaka, ya samu farin jini, ya samu wadatuwa, ya samu buɗi. To insha Allah bayan ya nemi shi wancan turaren sai ya zo, sai ya rubuta, sai a wanke wannan rubutun. Amma fa shi wannan sirri na kahun nan lukudi ne, shi dai kawai a haɗa alaƙa da dukiya ne da kuɗi. Duk wanda yake so ya haɗa alaƙa da kansa da dukiya da kuɗi, to shine zai yi wannan sirrin. To in yayi wannan abun zai zo ya samu ra'asul kabshi kan, wato shi sirrin ana yanka rago.
Za a samu kan rago, za a samu turaren da za a yi hayaƙi lokacin aikin, ud ne da jawi da lubban zakar. Idan mutum ya samu waɗannan abubuwan, to zai zo ya buga wannan hatimin na Muhammad Allahu a ƙasa. Idan ya buga shi, zai sa sunansa da mahaifiyarsa da mahaifinsa, ko sunan wanda yake so ya ma aikin da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Aiki ne wanda ko wani bai da lokaci kana iya yi masa wannan aiki akan buɗoɗin harkokinsa, da kuma nakahud duniya ne, aure ne na duniya. Za ka yi ta kuɗi wanda duniya za ta yi labarinka, za ka yi ta kuɗi wanda mutane da jama'a gabar da yamma za su yi ta ba da labarurrukanka. Haka ko kasuwa ce ta tsaya, shi ma ko wani matsayi ake nema. To bayan mutum ya yi wannan, sannan ana sadaka da daikul abiyar farar kaza. Bayan mutum ya yi aikin, sannan za a rubuta shi wannan ɗaya wani hatimi gashi nan, za a ɗora a allon ƙarfe, amma yadda ake za a ɗaru shi ko a samu a rubuta sai a je a sa shi a sama. Haka ko da kuɗi ne ake so a karɓa, sannan ko a rubuta a jikin wuƙa. Wannan aikin wato yana da kaifiya iri-iri, kala-kala. To za a samu tam dibino 94, 92. To shikenan za ka zo ka zauna wannan aikin na amla la mahudization, za ka yi shi ko ƙafa 14,184, ko ka yi shi ƙafa 1,182. To haka ake yin shi har tsawon kwana 3, tare da sunan wanda ake so a karɓa abu a gurin shi, ko sunan wanda yake so ya nakahun. To bi iznillahi ta'ala, in dai aka yi wannan kwanaki, insha Allahu mutum in Allah ya mishi taimako, ko rigarsa yake jijjigawa, wallahi za ka ga kuɗi na zuba. Haka in ka kama wani bishiya ko wani abu ka jijjiga, shi ma haka za ka gani. Haka in wata takarda ko leda ka kama, in ka karanta wannan amala da mahudization, za ka dinga tasarrufin kuɗi yadda kake so. Haka in bashi ne ma aka riƙe mai yawa, to shi ma wannan sirri haka ake yin shi, don yana da kaifiyoyi da hanyoyi da yawa insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Kuma muna gaida dukkanin al'ummar da suke cikin wannan gidaje Jami'atul Asrarul Jinn war Rauhan a Telegrams. Muna addu'a Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Masu sauraron sirrinmu kuma ga sababbi mun zo muku da shi insha Allahu. A waɗanda kuma suka sanar da mu abubuwan da suka jarraba, kuma muna kira ga mutane ga wanda zai iya ya je ya haɗa sabulun nan na malam, ko in ce mai fuska ko mai gunki, da sabulun nan da muke kira sabulun lukudi abiyar, shi ma gaskiya a haɗa insha Allahu yayi. Sai wani aiki da muka sa na kan birin nan, gaskiya shi ma mujarrabin aiki ne kuma alhamdulillah yayi. Sai wasu zobuka da muka sa kwanakin nan, dukkaninsu 99 in 1 ɗin nan, da Allah a daure a jarraba ko a yi su insha Allah. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. Ko a kira a 080 34 31 21 38.